أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أبن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يقال الصوم ثلاث درجات: صوم العوام وصوم الكواس وصوم الكواس الكواس. الأول أما صوم العوام فكف البدن والفرج عن قضاء الشهوة. والثاني وأما صوم الخواص فهو صوم الصالحين وهو كف الجوارح عن الآثام، فلا يتم ذلك إلا بمداومة خمسة أشياء. Malace azumi yana darajoji guda uku. Azumi yana darajoji guda uku. Akwai azumin awam na kowa da kowa, amma kowa da kowa. Akwai kuma azumi na keɓantattu. Mataki na farko azumi na kowa da kowa, na biyu kuma azumi na keɓantattu. Daraja ta uku kuma akwai azumi wasu ma'ana kawasul kawas, wanda suke keɓantattu keɓantattu, ma'ana wannan sai manya manyan kudubai da wali da annabawan Allah su suke da wannan mukamin. Na farko azumi na gaba gari na kowa da kowa shine mutum ya kame cikin shi kada ya ci abinci. Idan ya ci abinci to ya karya azumi. Sannan kuma mutum ya kame alfarjinsa kada je zina, ma'ana da kuma wasu abubuwa na sha'awa sha'awa. Ya kame farjinsa kada ya je ce zai biya sha'awa a wajen wata mata da wanda ba tashi ba. To wannan shi ne azumi na ma'ana kowa da kowa. Masu martaba ta biyu kuma saumar kawas, wanda suke keɓantattu, shine wannan azumin salihai. Su kuma za su kare gaɓoɓin jikinsu ne daga dukkan wani sabo. Gaɓoɓin jikinsu shine ma'ana kamar idansu, abinda Allah ya ci kada a yi da ido, in an yi an saba Allah ba za su yi ba. Ma'ana hannunsu, abinda Allah ya ci kada a je a yi kamar sata, in sun yi ma'ana ba za su yi da hannunsu ba. Kamar ƙahuwarsu, inda Allah ya ce in an je an yi sabo ba za su kai ƙafarsu ba. Ma'ana sun kame gaɓoɓinsu, shine azumin bayan Allah. Ma'ana banda wancan azumi, to ina ga kuma a ce mutum yana wancan azumin kuma sannan haɗa da wannan, ya zama nurin Allah nurin kenan. To su haka suke, za su dukkan wasu gaɓoɓinsu daga dukkan sabo. To wannan abu ba zai cika ba sai mutum ya dama abu abubuwa guda biyar. Na farko shine mutum ya kiyaye idonsa daga kallon matan mutane da kuma abubuwan da aka ci haram ne kalla, kada ya kalla. Kallo da daidai an san cewa wannan lura ne, amma na biyu na uku duk wannan ba lura ba ce. To na cikin abin da malaman fiqh suka faɗa. Saboda haramun ne yawa, saboda mutum ya je ta kallace kallace, ko kuma a mace ta to ta kallon jikin ta kallon ne kallon nan yawa, kallo ɗaya ba da ku haɗa hanya wannan an sani, amma ka ƙara koma ka kalla, ƙara koma kalla, to na kai ma ka samu da kallo makanka. To wannan kare wannan bayan Allah su wasa wannan daga dukkan abin da ya zama shari'a tana zargin sa kada yi, to kada kai. Muƙami na biyu kuma mutum ya kiyaye harshen sa daga yi da wani. Kada ka je ka ci ai wane kana fa azumi, ka je ka yi da wani, ka yi da wani. To ba a san mai azumi ya dinga yi da wani, bare kuma ya zagi wancan. Dan annabi yana cewa sibabul muslim qitalu, sadaka bare ka je ka zagi wani ba gaira ba dalili, to kakka je kai wannan. Sannan idan mutum yana azumi ba a so ya dinga yin ƙarya, ba a so ya dinga yin ƙarya. Wannan shari'a ta hana wannan, saboda ƙarya za ta zama ta jefa cikin wani abu wanda zai faɗi wata magana garin ƙarya je kuma ya yarda. Sannan idan mutum yana azumi ba a so ya dinga yin annabimanci. Sannan ko ba a so mutum idan yana azumi ya je ya riƙa rantsuwa, rantsuwar da za ta nutsar da shi ma'ana a cikin halaka, ko ta nutsar da shi ta ma'ana Ya zama ya yi rantsuwa bisa ko ma'ana rantsuwa ne ya zama ta halakar da kai ko ta fitar da kai, ma'ana ta dawo da kai a cikin wuta akan wasu abubuwa. Limaru ya an Anas an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala khamsatu ashiya tabidu sawma ay tabdul sawabahu: al-khazibu wal ghibatu wan namimatu wal yaminul ghuz wan nazaru bis shahawati. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abubuwa guda biyar suna ɓata azumi, suna ɓata ladan azumi. Shine ƙarya. Ba suna azumi kai ƙarya, to ƙarya za ta ja ma abin da zaka faɗa na ƙarya da zaka yi ƙarya ya zama abin da ka faɗa ɗin nan ya zama ya ɓata maka azumi, azumin ka ya kare. Sannan kuma yi da wani ma, abubuwan da aka ce ka yi da shi akan wannan abu da sauransu, shi ba zai ɓata maka azumi. Sannan kuma annamimanci, kai ka haɗa wanda wani husuma da sauransu, to abin da za ka haɗa baka san iyakan inda abin zai, domin fitina Allah bai santa. To ka je ka yi adalci ka haɗa fitina, to ita ma wannan za ta ɓata maka azumi. Sannan kuma da rantsuwar da za ta jefa ka cikin halaka, ta nutsar da kai a cikin wasu abubuwa wanda ba ka samu tsira ba, da kuma yawan kallon abubuwan da za su saka sha'awa na mata, ka kalli, kana kallon mata, ka kalli can a jikinta, ka kalli can, to duk irin wani abu mai azumi ba so. Takan ma ba a yadda ba, wani ta halaka ɗinka ce, saboda kaga ke kallon da zai ja maka wani abu, ko kuma ita ka sanya ta wani abu, to bare kuma wanda ma ba taka ba. Na uku, mutum wasalisu kaffal uzni an istima'il kulli makaruhin, warabi'u kafi jamil a'da'i anil makarihi, wa kaffal badani an shubuhati fi waqti al-iftar, idza la ma'ana lis-sawmi an ad-da'amil hala summa al-iftaru ala al-haram, famislu kaman bana qasaran wa hadama misran. Yace abu na uku, mutum dole ne mana ya kiyaye kunnensa, ya kame kunnensa daga jin wasu abubuwa marasa kyau. Ka je inda ake kutuntuma ashar, ana ɗuɗɗura ashar, to wannan masifa ce. Ko ka je wajen da kasancewa wannan wajen daga a zagi wancan sai a hanci wancan sai a kula, to wannan mai azumi ba so ya je, haramun ne. Ka je duk abin da za ka ji wanda shari'a ta hana, ka je wurin. Ko ka je karkajin wasu kiɗa-kiɗa na batsa da wasu abubuwa da ake, duk shari'a ta hana. Sannan mutum ya kame dukkan gaɓoɓinsa, kada ya sa hannunsa ya saci wani abu, domin Allah ya ce wasari wasari qad faqada yadda ba, ko kuma ya ɗauki kafarsa ya je ya kaita wajen da haramun ne kaita. Sannan kuma mai azumi ya kame ma'ana cikinsa daga shubha, abinda ana zargin shi ba su halal ne ko haramun da sauransu, ka kame kanka daga wannan. Saboda ana ga cewa wannan kai baka sani halal ne ko a'a, to kawai dai ka kame kanka daga wannan domin samun ladan azumin a lokacin buɗe baki. Mala ce babu ma'ana cewa mutum ma shi kanshi ma bare ka saba kanka haramun ko shubha, to abincin ma na halal ba a buƙatar ka ci shi ya cika maka cikinka. Ana buƙatar ka ɗan ci abinci ka bar inda ruwa zai shiga, ka bar inda iska zai saboda mai yawan wani abu zai iya samun lalurori daban-daban. Saboda abinci ma ba a so ka dinga cin abinci kana cikin na halal ɗin ma, ma'ana ba a so, ba a yadda ba, shara ba ta yi mutum ɗaya kicin ya dinga nishi ya kai azumi ya dinga nishi, a ka ci dai sai sa can ba wasu lokutan ka ƙarshe in wanda ya ƙasa kamar ma ruwa nasa kamar wanda ka samu domin samun lafiya. Misalin wanda yake wannan kamar wanda ya gina wata ƙatuwar wata fada ce, ko ya gina wani ƙaton bene, ko ya gina wata fada. Sannan kuma to wanda ya je gina, ya za mutumin da ya je gina wata fada wanda za a ga cewa fada ce ta wani sarki ko ta abu, sannan kuma ya je rushe garin. To in ka rushe garin, su za su kada misali ka rusa mutane, ka rusa, to su a gina. Saboda haka za mu tsaya a nan, sai a darasi na gaba idan Allah ya kai za mu ci gaba da yi. Allah mu gode da kuma mu ikon muka zauna muka faɗi wani abu daga cikin fallan Ramadan. Allah ka idan ka samu daga cikin bayan kai da du. Allah idan Ramadan din ya zo ka samu daga cikin bayan ka wanda zaka yanta a wannan watan. Allah ka yanta dukkan ƴan uwan musulmi albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan wata rahama da fala ka zo Allah ka samu same ta albarkan sayyidina Rasulullah. Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan kuma Allah ka yarda mu, ka sanya hasken gaban Allah, ka sanya hasken ka a gaban mu, Allah ka sa hasken ka Allah a bayan mu.
Allah ka sa haskenka Allah a daman mu, Allah ka sa haskenka a hagun mu, Allah ka sa haskenka a saman mu, Allah ka sa haskenka a ƙasan mu, Allah ka sa haskenka Allah ya zama ya mamaye ba a ganin mu sai yadda ka albarka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu daga cikin bayinka Allah wanda za su yi Allah izgifari, Allah miliyon izgifari da salati halala katin alƙur'ani Allah a cikin watan Ramadan. Allah albarka sai na Rasulullah. Allah dukkan wasu ibadu Allah da kake ba bayan ka suke yi, Allah ka yi sai ka hore mana mi albarkacin sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah, albarkacin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.